Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ce a cikin tsare-tsarenta na baya-bayan nan har da yunƙurin yaƙar yunwa kan jiki kan ƙarfi. Sanata Kashim Shettima ne ya faɗi haka a Damaturu, babban birnin jihar Yobe, a wajen ƙaddamar da kayan noma na zamani. Ya ce gwamnatin nasu na aiki tuƙuru don ganin an magance ɓangaren noma da kiwo kuma an inganta su.
Agricultural Empowerment Program.
Wannan tsarin ya haɗa da samar da injinan noma da kayan aiki, wani ɓangare ne na babban dabarun ƙasa na kawo sauyi a fannin noma a Najeriya a wani yunƙurin samar da abinci. Da yake isar da saƙon shugaban ƙasa cikin jawabinsa, ya ce shirin na daga cikin ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi na inganta samar da abinci, samar da ayyukan yi da haɓaka tattalin arzikin Najeriya ta hanyar noma. Muna ƙara jaddadawa cewa gwamnatinmu na taka muhimmiyar rawa da manoma ke takawa wajen ci gaban ƙasa da tsaro, sannan da jaddada ƙudurin gwamnatinmu na inganta harkar noma gami da sana'ar kiwo. Shirin gwamnatin jihar Yobe da ya haɗa da samar da injinan noma da kayan aiki na zamani wani ɓangare ne na kawo sauyi a fannin noma a Najeriya a wani yunƙurin samar da abinci wadatacce, kamar yadda Ali Mustapha, wanda shi ne kwamishinan aikin gona na jihar Yobe, ya bayyana.
Babban rana ne a dukkan mutanen Yobe, saboda ba taɓa yin gwamnati wanda ta siyo iri wayannan kayayyakin noma wanda muka siyo a lokaci guda a ba manoma ba. Alhamdulillah, Honorable Mai Mala Buni, gwamnanmu, ya yi mana duka a fannin noma. Kamar yadda za ka gani, ga traktoci, ga takin zamani, ga maganin kashe kwari, ga maganin da injin surfa, ga dai abubuwa kala-kala, ba abin da babu. Alhamdulillah, mun gode a Allah kuma mun gode a Honorable Mai Mala Buni wanda ya yi initiative wannan abubuwa.
Jihar ta Yobe dai da ke Arewa maso gabashin Najeriya na ɗaya daga cikin yankunan da ke noma kayan abinci daban-daban a kwanakin rani da damuna. Garba Muhammad, DW Hausa.